Mataimakin shugaban majalisar shura na ƙasa da baki ɗaya na ɗariƙar Tijjaniya. Mun zo bisa rufa masa baya dangane da abin da yake tafe da mu, tattaunawa da ku akan abin da yake tafe da mu da za a ji daga bakinsa insha Allah. To a gurguje muke da buƙatar a buɗe taro da addu'a, ita ce ajandar mu ta farko. Za a buɗe taro da addu'a. Sai jawabin maraba, sai jawabin jagoran tafiya, sai jawabin mataimakin jagoran tafiya, sai jawabi daga shugaban shura na wannan ƙaramar hukuma, sai kuma jawabin godiya da asa
Ajandar ta yi yawa. Lokaci ya
sai rufe taro da addu'a. Bisa umarnin sai ya ce akwai abubuwa da yake gaban mu wanda ta yi yawa, to a taƙaice dai sai a yi a buɗe taro da addu'a a gurguje.
Salati ga Annabi 10. Fara 11, Allah ya kai mana kurakuran mu. Fatiha Da alam nashraha abin da aka tattauna, Allah ya ci albarka cikin su.
Biyu. Shigo.
Na kai za ka kuma.
اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة ونجاة من اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا ورزقا طيبا وتوبة قبل الموت برحمتك يا حي يا سلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, sai jawabin maraba daga bakin ɗaya daga cikin ɗan uwa.
Ai mu shiga kawai mu yi abin da ya kawo mu.
Na to, sai jawabin jagoran tafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farko ina muku sallama, kuma sallama alama ce ta aminci. Dukkan muna cikin amincinta. Kamar yadda kuka sani, wannan majalisa ta shura ta ɗariƙar Tijjaniya yau tana da kusan shekara 40 da kafawa. Kamar shekara 2 ko 3 bayan nan, ina jin an yi irin wannan ziyarce-ziyarcen, an wannan rangadin, an zagaya Duk ƙananan hukumomin da suke jihar Kano, duk an zagaya, duk an je ko ina, an kai musu ziyara.
A baranda, a baranda.
Na'am.
Kuma wannan ziyara da ake kaiwa, da aka kai wancan karan, to ita ce aka kuma yi wannan karan. Duk ƙananan hukumomin da suke wannan jiha akwai tawaga da ta jajje. Kusan mafi yawancin ƙananan hukumomin an riga an jajje su. Kusan waɗannan suna daga cikin ƙananan hukumomin da ya saura wanda ba a je ba sai yanzu ake zuwa. Domin abin da yake tafe da mu na farko dai, a jaddada alaƙa, a sadu da 'yan uwa, a gaisa, a ga fuskar juna. Kuma kamar yadda muka sani, saduwa da ganin juna kamar wato wata barbara ce ta ɗariƙa, barbara ce ta faida wacce take da bunƙasa wannan tafiya. Sannan kuma kamar yadda aka sani, ba abin da zai ba zai yi a taho ba wani saƙo ba. To akwai saƙo muhimmai wanda muka ce ya kamata duk wanda ya je irin wannan ziyara to ya sanar da jagorori halin da ake ciki. Nukuda ta farko ita ce rigimar 'yan haƙiƙa.
Gaskiya.
'Yan haƙiƙa,
Matsala ce babba wannan.
shura ta zauna ta tattauna, dole mu tashi mu yaƙi wannan abu, wannan harkar tasu. Saboda 'yan haƙiƙa suna danganta kansu da ɗariƙar Tijjaniya.
Gaskiya.
Duk da ɗariƙar Tijjaniya da faida ba ruwansu da harkar haƙiƙa.
Gaskiya ne.
Domin hanyar da suke kai ba hanyar Shehu Tijjani ba ce, ba hanyar Shehu Ibrahim ba ce.
Gaskiya ne.
Yasa shura ta ce a zagaya duk inda aka je a tattauna da jagorori da za a ja hankali lalle a tashi a yaƙi wannan harka ta ɗan haƙiƙa. An san ana yi, amma a ƙara
Na.
ƙara himma wajen wato za a ga an dakushe kaifinsu. Saboda kamar yadda na faɗa, duk inda aka tashi aka yi maganar Su su ‘yan Tijjaniya ne, ‘yan faida Shehu Ibrahim ce, ‘yan faida Shehu Ibrahim ne, kuma suna danganta kansu da faida, kuma suna yin abubuwa wanda shari'ar musulunci ba ta yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Shehu Tijjani bai yarda da shi ba, Shehu Ibrahim bai yarda da shi ba, dukkan mu Tijjanawa ba mu yarda da abin da suke ba. Amma saboda wata jarraba ta Ubangiji sai suke danganta kansu da mu.
Na'am.
Alhali mu kuma ba mu yarda da wannan abin da suke yi ba.
Alaikum assalam.
Saboda haka ya ce lalle lalle a samu a yi magana a kai, kuma a yaƙi wannan harkar, a yaƙi harkar ɗariƙa, yaƙi sosai na haƙiƙa. Domin ba sa ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ƴan faira ba ne, lalle a tashi a yaƙe su. Wannan ita ce magana wato ta farko. Magana ta biyu kuma ita ce, kamar yadda muka sani, harkar rayuwa yanzu tana tafiya da zamani.
Gaskiya.
Ya wajaba a ce dukkan mu tashi, domin maƙiyanmu suna yaƙan mu da harkokin zamani, misalin harkar zaɓe da sauransu. Ya wajaba duk wanda bai da katin zaɓe ya kamata a ja hankali yau a yi katin zaɓe, yana da fa'ida. Domin wani lokacin idan muka samu masoyi ya tsaya, dukkan yan Tijjaniya za a ce a jefa masa. Sannan kuma wannan ba yana nuna cewa mu ɗau siyasa mu sa ta a gabanmu ko kuma mu ɗau siyasa mu yi gaba don siyasa. Kowa yana da ra'ayin yin abin da yake so.
Allah.
Kar mu yarda siyasa ta zama ta raba tsakaninmu. Duk wani ɗan Tijjaniya ɗan faira yana da haƙƙi da kowace siyasa da yake so.
Kana gida?
Kowane ra'ayi yake so ya je yi, in dai ba ra'ayin nan ya saɓa shari'ar musulunci ba, ya saɓa wannan tafiya. To a ja hankalin 'yan uwa a yi wato rijista saboda halin da muke ciki. Wani zubin za ka je asibiti a ce ina rijistar, ko kuma za a zo wani taimako za a yi, ka je kana buƙata to a ce ina rijistar ka. Idan babu rijista ka ga wannan dama ta kuɓuce.
Sai ka zo.
To sannan magana ta biyu sai addu'a. Mu ta addu'a ƙasar nan tamu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
An san abubuwa da yawa sun rikice, kuma ga rashin tsaro yana shigowa, hankali yana shigowa Kano. Waɗansu ƙananan hukumomi suke gefe can gefen Katsina an samu matsaloli. Sai muka ga ba abin da zai mana wannan magani in ban da addu'a. Domin an kwana biyu a cikin irin wannan matsala ta tsaro, kuma an ga dai yanayin da ake ciki.
Gaskiya.
Shi yasa su ma ya kamata duk wani a ja hankali lallai a tashi a ta addu'a. Allah ya mana maganin waɗannan musibu.
Amin.
To a dai taƙaice kenan, wannan shi ne saƙon da muke tafe da shi. Kuma muna yi muku godiya ƙwarai da gaske. Mun so mu zo tun da wuri da safe, to amma Allah bai ƙaddara ba saboda kun san Lahadi tana ɗauke da abubuwa su ɗaurin aure su waye. Shi yasa ba mu fito da wuri ba, amma muka fito sai da muka fara biya a Sumaila, sannan muka taho nan, kuma daga nan ma rana za mu zo. Saboda haka muke muku godiya ƙwarai da gaske irin jinkirin da aka samu. Amma mun gode da irin wannan tarba da muka samu. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ta a mizanin kuma Allah ya sa mana ladan ziyara a cikin mizanin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ajanda ta biyu shine jawabin na mataimakin jagoran da tafiya, shi ne sai dai Ibrahim Yas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu, ya haɗa fuskokinmu a bisa wannan ziyara wacce take ta ɗan uwantaka dan Allah, wanda muka zo domin mu ga junanmu, kamar yadda Khalifa ya faɗa cewar an yi wannan kamar shekara 3 da ta wuce. To an so a dawo dai, kuma sai da Allah ya kaddara kun sai da yanayin muka yi. Su nauyi ne musu yawa na harkokin jama'a da nauye-nauyen mutane da shugabanci. Kuma an fi son mu za a yi da su don su ne ainihin yanzu a kula da tafiyar mu baki ɗaya. Alhamdulillah, mafi yawa dai abin da yake ja mana matsaloli a wannan yanayin tafiyar mu shine a rashin kwaɓa. Ita ɗariƙa tana da ƙa'idoji, tana da sharaɗai, tana da ladubba. To yara matasa in suka shigo ɗariƙa sai kowa ya dinga yin abu yadda ya ga ya masa daidai.
To ba a kwaɓa, ba a hanawa. Sai ga abu kuma ya zo ya nema ya ruɗe. Ya kamata lallai a tashi a dinga ainihin bibiyar abin da matasa suke yi, a dinga kwaɓa. In an ga ana yin abu ba daidai ba, a hana, a dakatar. Yanzu bayan ɗan hakika ma yanzu har kuma wani magana wani sai dubi ake yi, mata ma sun shigo harkar, kuma a dinga yawan suna zuwa ana cewa wannan sai da wanci, sai da wanci. Kaga lamarin kuma ya lalace. To kuma gaskiya mu fara zargin kanmu, laifin mu ne. Da ta farko ana dakatar da abin, ana kwaɓa, ana hanawa, da ba sai da amma har yanzu ba a makara ba, ba a makara ba. Duk inda ana yin abu ba daidai ba, to shugaba haƙƙinsa ne ya kwaɓi mutane, ya hana su. Ko muhimmin abu shi ne a sa matasa su dinga neman ilimi. Neman ilimi ya taimaka wa a ga an yi abu akan yadda ya kamata a yi shi. Da yawa shiga ɗariƙa ake ba a da ilimin ɗariƙa. Ya kamata a ji hankalin matasa a kafa makarantu inda ake karatukan littattafai na addini, ba duka sa littattafan ɗariƙa ma ana jin yadda tsarin ɗariƙa yake daban da yadda ake yin da sauransu. Shehu Tijjani ya tsara ɗariƙarsa, Allah sa ya ba shi ɗariƙa, to kuma an sa sharaɗai da ƙa'idoji da ladabai da yadda ake yin komai. Ba kawai kowa abin da ya yi sai kawai zai ɗauko shi kenan. Kawai ko ya aro wani abu ya ga ana yin, ya yi a faru kamar a cikin sai faru. Kawai na ga ana yin kaza ni ma bari na yi. To duk wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata muƙaddamai da sauran jagororin zawoyi su dinga jan hankalin matasa, su dinga kwaɓa, su dinga hana abubuwan da aka ba daidai ba ne. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Matsalolin sun mana yawa a cikin da abin, kuma abin da mana Allah haka yake, sai an samu ƙetare a ciki, a samu matsaloli da ido da hasada da kaza kaza da sharri da ƙage da waye waye, to kuma sannan a zo kuma a gashi ana yin abin da ba a kwaɓa ba. To kaga ai duk abin da ba a kwaɓa ba, ai kaman kayan da abin da ake yi ne. Ya kamata da Allah sai a dinga kwaɓar yara da matasa. Sannan kuma ya kamata kamar yadda Hanifa ya faɗa, ya zama cewa mun waye, muna tafiya tare da zamani. Mu dinga yin abubuwa, duk abin da ya kamata mu yi shi, mu tsaya mu yi shi yadda ya kamata. Abin da ka shigo da shi mu karɓa mu yi, aƙalla sai in dai ba zai cutar da kai da komai ba in ka yi, amma in ba kai ba zai iya zuwa abin da zai cutar da kai da mutum in ba kai ba. Sai kamar wannan TIN number da ake so za a yi. Kaga da an tabbatar da dole duk bai yi ba, mu'amalar da banki za ta yi wahala. Kuma yanzu abu komai ya koma na banki. Ya kamata a tashi a farfaɗo, akwai da ake yin ba sai ka je ka shiga cikin gari ba. Online ake yi, a nemi yara matasa sun san yadda ake yi. Ko ba kuma ku hana ka ajiye. Yanayin siyasa, kar mu yi siyasa ta raba kawunan mu. Shehu Tijjani ya haɗa kanmu, ya haɗa mana wato ainihin 'yan uwantaka da son juna da sauransu. To bai kamata mu kuma mu yanzu mu dinga raba kanmu akan abin duniya ba. Dan siyasa duniya ce ba wani abu. Haka kamata ta bambancin ra'ayi, bambancin wani nake so ɗan takara, kowa ya je ra'ayinsa. Amma da mun zo zawiya, mun zo da'ira, ta kuma ƴan uwa ne, ƴan uwa ne, eh. Amma can farauta ce, kowa ya samu, ko ya kawo a ci ko ya ci kadai, oho, ya rage nasa. Eh, abin da yake ma ko ya farauta ya kawo a zo a ci gaba ɗaya. In ba zai iya ba ya zo na shi shi kadai, amma ba abu kyama ko tsangwama ba ne. Kan me yadda wallahi siyasa ta raba kanmu. In muka raba kanmu, siyasa ta raba kanmu, za mu yi nadama magana ta gaskiya. A kiyaye haƙƙin ƴan uwantaka akan wannan. Wanda duk kuma ya ci kowa ɗan jam'iyyar wani, to fa namu ne, shugabanmu ne, Allah ya ɗora shi akan mu. A je a nemi haƙƙi a wajensa, a je a nemi duk abin da ake buƙata, shugaban ku ne, yanzu shugaban ƙaramar hukumar Rano, da kowa da ɗan ɗara ne. Ku je ku nemi haƙƙin ku a wajensa, ku nemi taimako, dole kuma ya muku, ba shi da wani abu, domin abin da zai yi muku yanzu kuma aiki kenan. Inda wani yake so a yi muku, duk da masa yi muku da sauran. Haka ɗan majalisa, haka, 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 haka. Kada mu dinga daƙewa muna ja da baya, abin nan ma ya namu ne. Amma ka san da kai da sunanka a ciki, da wani da naka a ciki. Ya kamata Allah mu waye, mu dinga tafiya tare da zamani. Eh, a kula da irin abubuwa, mu yi rijista ta makarantun mu da masallatan mu da tsangayu da islamiyoyi da wani, mu yi rijista. A yi da LEA, a yi da ƙaramar hukuma, a je ta jiha, a je ta gwamnatin tarayya. Yanzu zamani ya zo, duk abin da ake so za a yi na taimako ba da wani tallafi na harkar ilimi ko waye, sai da account number. Account ba za ka sai da rijista. Kan mu dinga yin wata majalisa kamar ta wakilai daga mazaɓu. Mazaɓar guda nawa, mazaɓar Kibi guda nawa ce? 10 ce. Sai ku haɗu da kowane mutum ɗaya zo daga kowace mazaɓa, a zo a zauna a haɗa kan me ɗariƙa, me ke damun ba ɗariƙa, aka zai, aka zai kaza. Ku zo zauna ku maganin abun ku da kanku. Eh, ba kawai sai abu ya an bari ya cakuɗe, ya lalace, ya rasa yadda za a yi kuma ɗu kuma a tashi a tafi. Bayan abu an bar gini, an bar kari tarar da baya. To wannan ba haka ake ba. A zauna a dinga bibiyar abubuwa, ku dinga tsaya akan haƙoƙin ku, ku dinga tsaya akan, ku daina, a daina, ku daina bari ana muku wayo, a ce za a tallafa muku, kuna gina masallaci, a zo a ƙarasa, an gama a kawo muku malam, a kawo limami ɗin izala, a zo a ce ai shi kenan ba ku ce kaza. Dai irin wani abu ku dinga tsaya ku dage akan haƙƙi. In kun yadda, kun yadda, ba ku yadda ba, ku yadda ba. Daga nan za ku ce ba ku yadda ba, sai a tafi wani waje, a tafi wajen haƙƙi. Awo! Eh, ka yadda, ka yadda, ba ka yadda, ba ka yadda ba. Ka tsaya kan haƙƙin ka dage, ka nace, kada ku fara ka daga ƙafa ko ka daga hannu. A kula da irin wannan abubuwa. To a kuma wannan taron da za ku dinga zama kuna tattaunawa a tsakanin ku da wakilan mazaɓu, akwai alheri da albarka a cikinsa. Kan za ku magana akan abin da shafa Ɗariƙa ku akan abin da ya dame ku, sa yara a makaranta, ya za a yi musu admission, ya za a nemi musu scholarship, ya za a nemo musu ofa, ya duk ire-iren wani abubuwa haƙƙi ko kuɗi na yaran mu. Abu na ƙarshe, mu dinga jawo yaran muna zuwa da su wajen da'irar wazifa da da'irar zikiri. Mun ga yara a cika su cika wajen su ma zauna daga baya suna ganin abin da ake, a dinga jawo sana zuwa, akwai alkhairai mai yawa. Kuma suna zuwa zuciyarsu za ta goge, su dinga la ilaha illallah shiga cikin tunanin su, shiga cikin zuciyarsu, shiga cikin kwakwalwarsu. Amma da yawa suka ji gidaje sai a ce, ai da ko da gidan nan wannan mai gidan wallahi ai batijani ne wallahi, amma ƴaƴansa da jikoki ba mai yi, saboda ba a jawo yara a dubu. Yaran ka a yi masa kwalliya, a yi masa wanka, a tura shi zikirin juma'a. An zo wazifa ya zo daga baya, yara ya su da baya a yi a gama su addu'a. Wannan abun suna ganin abin da ake yi, to zuciyar ta ta'allaka da abin da yake ganin ana yi yau da gobe, to sai tashi da shi, sai kuma abubuwa komai yana bunƙasa, yana ƙara. Amma ba zai ce mun yi mun yi kuma mun bayar masa, to mun shi kenan an daina. Ya kamata Allah kula irin wannan abubuwa. Kuma duk yayin da ake da wasu abubuwa da ake ganin ana buƙata a turo da su tura mutane da tura shawara, a rubuta, aiko a rubuce, ya duba a gani da ko wani matsala ake ganin an yi nan an ta ƙi ruwa, ko an kasa, ko an gaza, ko an yi an tsaya a yaƙi. To wannan ne kuma za a ce to muna da shugabanni, ya kamata a je a nemi tallafin taimakon su, su kawo mana ɗauki akan abin da muke nema. Ire-iren wannan abubuwa kuma ku yi ƙoƙari ku samu wani kamar lauya haka da yake batijjani ɗan nan garin, sa shi a cikin ɗan gasu wanda zama da shi da wani abu zai kama a yi wani rubutu ko da shi na ko wani abu, sai ka shi magudun motsa. Ba za ka cutar da mu ana mana wayo, ana mana dabara ba. Mu zuciyar mu tana da wanke ne dan Allah, ba mu tunanin komai. Duk mutumin da muka gani mun ɗauke shi mutumin kirki ne. To yanzu rayuwa ba haka take ba, ba haka take ba yanzu rayuwa. Sai ka amince da mutum ya cutar da kai. Ya kamata mu waye akan irin wannan. Sannan ƙarshe kuma sha'anin harkar rashin, wato rashin tsaro da ake fama da ita a biya ga shan fara gangarowa zuwa jihar mu ta Kano. Ya kamata a tashi tsaye. Dama addu'a dama aikin mu ce, kuma ta mu ce. To ba kuma shi musulmi ko mumini ba shi da makamin da ya wuce addu'a. Ya kamata lallai lallai ku zauna a wannan zaman da za ku dinga yin to me ya kamata a dinga da a raba abubuwa a zawiyoyi da makarantu da so shi mana da makarantu da zawiyoyi, a raba ainihin wato wasu adadai na addu'a a dinga yi. Abu za a laƙana wa mata da yara su dinga yin addu'a. A yi ta yin Allah da za a samu waraka Allah ya da. Wanda shi ya taƙaice abu ne saboda muna da yawa a gabanmu. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara tattauna da alheri, Allah ya kare mu daga dukkan sharri baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am. Kusan abu na kusan ƙarshe shine jawabi daga bakin shugaban majalisar shura na ƙaramar hukuma.
Tun da aka ambata za a zo, wallahi muke farin ciki a duk da sai ya zo. Kuma tun da muke neman wannan irin ziyarar da riƙa yin ta saboda Kuma za a ƙara mana
Malam Ibrahim. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni alhamdulillah.
Wa alaikum salam, Malam Ibrahim.
Kanmu a aiki da jarawa a kilga.
Zan kira, zan kira.
Ba lokacin da kawo misalai na su wanda ya yi kamar yawa mu abu muna rai a hannu.
mutanen nan
Kuma muna jin daɗi da aka faɗa wanda muke ɗauka muke karantar da wannan kiran shiru, musamman a zawiya ta misali muna Litinin muka zauna muna karanta diwani, abin da mutum musamman mutane sun karanta kiran shi karanta matasa shaɗan da jami'a kowa sun ma abin da yake wannan ya rage mana gaskiya. Muna ƙoƙarin mu yaɗa wannan aikin dukkanin mazaɓukan da aka faɗa. Kuma za mu ajiye wani daira a nan, mun ma sai lokaci za mu ajiye ko wata aƙalla duk wata za mu zauna mu kirawo wakilanmu na mazaɓu, mu riƙa zauna ana karantar da su shaɗan da jami'a. Za mu mana wannan kuɗin. Insha Allah. Kuma wannan yaran da suke gudanar da inda suke sa su a faɗa suna mata abinci da ruwa, a kullum muna jawo su muna nuna musu ma illa amma kuma alhamdulillah mun fara samun sauƙi. Kaga in dai ka ji wuraren da ake wani abun, za mu na ƙaramu da sauƙi ƙwarai da gaske. Tun muna ganin ko wani abu ƙyamace su, Da sun yi maulidi za mu je mu to ai wannan kuma ma mun da suke kira. To sai mu je, to idan muka je gurin to ba za su yi wannan abubuwan da suke yi wannan ɓangaren mun rufe su. Ko za mu tsaya sai wasu tsaya sai an kwana dan ba kan mu tafi su ci gaba da abu suke. Tun suna ganin cewa mun takura musu, mun tsare su, muna ware su, har ma sun da yanzu suna ganin suna biyayya. Za su dai yan guri can da can, saboda da muna ba da bayani ko mu ce inda aka fi irin wannan gurin to a gaya mana, ko kuma za mu je mu ga a garin mu yi faɗakar da su mu yi hankali su. Bana manta akwai wani wuri da gidan ana cewa gurin gidan kaudiki. Sun zo sun kafa wannan cibiyar ta wato ainihin wannan sun ci sai su ya fara wani hakika ne. Wallahi manyan gurin sun same ni su, malam kuna ɗariƙa mu iyayen ku ke suke da kawo sabar da ta gidan ga abin da yake za a haɗa ɗan mata da maza da samari a zo su bar gashi da yanzu kuma abu ba abin da ba sa yi, su kama kajin mutane su yanka, wani su yanka su ci, su wai dukkan kyau wani abin mu da ba za ku ji riƙar su ba. Allah ya mu je mu zauna da su manyan da matasan gaba ɗaya, suka zo da ainihin wani shehin nasu. Muke karanta musu ƙa'idojin da riƙa, amma ke karanta musu muntakin kujeru. Amma mamaki shi malamin nasu shi to ai malam da an san wannan, da ai an san wannan, amma dai abin da yake damun mutane ku ilimi yanku hijabi, ilimin da ku yanku hijabi yasa ba ku gane ba ku gane ba. To za ka muke ga yara su daina karatu, in sun yi karatu ba su gane Allah ba. Zai su bayan ya gama su to mu dai in za ka misali Shehu an gaya mana cewa Shehu tun ina shekara 21 ya ba gama karatu ba ilimin Shehu bai ba ko Shehu su dai to ina ku samu wannan kai karatu, a ina ka samu? In kana da wani kai tarbiyya ne, kai wani usuli abu nan ba za ka yi shugaban usuli daidai nasu usuli ya ka sallah kai kuma kai na kashe kai sallah. Kaga a nan kai baran baran da wannan Allah. To daga je wallahi mutum na har mun kore shi ya bar garin. Amma idan mutum ƙariya a nan tare, alhamdulillah shi ma aka zo an ma yi ga hukuma ya ga ciki ga yara sun zo sun kafa wani zawiya wata su yan faira yan hakika har za su sami shi wakilin ma wajen shi ne babban mukalmi a cikin nan da yanzu zama malam kani shi bai san su ba. Amma inda ta riga ce a tare ya kamata ce ya samu malam kani bai san su ba. A gano gama su sauran liman kibiyar ce a haka ta wuce muka zo muka zama shi mu san su ba. Muka ce shi wannan mukaddamin nasu ya kawo washe shi za a kan idan an nan da kilo ba su ba da shi sai ya kare ya ce wai a zawaye a da hanzu aka haɗa limamin kibiya domin kibiya a je a nuna malamin nasa da gane shi ko to muka je ba zancen kuma ba san shi a can ba. Je muka dawo muka kirawo shugabanni aka zo aka mana da ba mu arziki muka roƙi shi da mutum ba shi dama ma isar da ranar abin juma'a. Aka zo aka yi jawabai, aka yi lecture, aka yi duk mutane bayani. Shi ma alhamdulillah wannan matsala ta mutu an gure shi. Amma dai abin da ke ci dai yanzu akwai wani ya fito a tara.
Gaskiya ne.
Eh, kuma shi ne yanzu babban fitar da kibiyar za a tsara wannan dai yanzu ba ka masa. Shi ma muna ta ƙoƙarin niyya za mu yi muku cewa yanzu ya zama kishiya ga shi malam khalid.
Kuma almajirin sa.
Mu almajirin malam khalid.
Eh, almajirin sa.
Amma ya furɗe ya ɗauki layinsa. Yanzu ba kuma yanzu gaskiya ne matsalar. Yawa, to haka muna iya mu gaya ma da kan matasan su gane wannan ba kyau. Tun zan maganar mata, alhamdulillah su wannan su sai guri. Yanzu yau ɗin nan ma mun buɗe makaranta ta matan aure a nan mu a wannan bata. Wajen makaddamar yau mu ina da can da tura saboda irin wasu da dalle su shiga makaranta. Mun zama iyalan mata suke koyar da su. Kuma muna suna sa ido kallon ya suke. Allah ta biyo yaron haƙuri shi ma ya ɗauki nauyin biyan malaman. Wallahi malamai kuɗi ɗauka ɗauki nauyin biyan su. Wasu ma ƴan barkun da suke ba ke karantarwa da iyalai haka suke ba su ilimi cewa ɗauki nauyin karanta karatu. Ita wanda su ga ya ɗauki nauyi. Ga wani muna samun sauƙi sannan kuma duk alamin su kuma a gidana muna taro da su wannan ƴan fairan ba sun yi damu. Yau sai da su. Shi ma ɗauki nauyin duk alamin su taro da su. Muna karantar da su to ba addini da yake. Ga yadda ake duk wannan alhamdulillah muna ƙoƙarin wannan muna so faɗa wannan kiran insha Allah ya zama.
Da haka muna masu muke goyon bayan ku.
Wace?
Domin cewa wani abun da yawan kuke ko za a zo a ce ko za a zo a ce yake
Yana ɗaukar bayani.
Kuma abin yakan ɗaure mana kai. Wani mutum ya ce shi Tijjani, ina shi Ibrahim, ina shi Tijjani, ga hoton shi a jikinsa. Amma ya bar gashi na hauka. Iyayen ba su suke ba. Yan uwa suke ba, duk ba gidan ba a ba
Yau gidan mai
ba abin shi wasu kuma shi wannan nasa yake ki ba ki ba.
Yau.
Wannan mutane ta yi yawa gaskiya.
Nan da kamar minti 15 sai ka
Insha Allah wannan abin da aka faɗa, mutuncin za mu ɗauki matakin Allah da mu ci gaba da rakawa kan wannan da ce Allah za mu nemi izinin ku, za mu rinka zagayawa. Lokaci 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 da faɗakarwa kan da muna yi. Shi na zama. Na zama da zuwa da zama. Da yi yanzu Allah da ya sami shi wannan shura alhamdulillah. Da zama da kai gaba ɗaya da zama ɗin yaro duka da a riki. Amma da wanda ake yin layi insha Allah ina ƙoƙarin da su Allah saka alheri. Lafiya Allah ya lafiya. Allah ya kuma da amin. Assalamu alaikum.
Ai shikenan, sai ajandar mu ta ƙarshe shine a rufe taro da addu'a.
Za mu ko da kuɗi ɗaya ko biyu.
Jawabin godiya, jawabin godiya.
Kan godiya.
Eh, to ai shine.
Kan godiya ba za ka bai ko ɗaya ko biyu wani ɗan yi wani bayani ba?
Eh, to ai saboda ana kan
Ai muna da abin da za mu ci.
So
To ai a taƙaice a gurguje.
Yawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Yadda aka zo lafiya. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa a koma gida lafiya. A gurguje, Malam ya riga ya gama matsalar su yan hakika. Kuma ba shakka an tashi tsaye a kansu. Hatta shi ragowar da suke faɗa, shi Malam Ali, ai na ga ya sauko. Domin me? Duk inda aka je ai ana gayyata sa maulidi. Duk inda ya je ko kuma ina ganin idan mutane ne, ai baya magana ma akan hakika. Magana wani akan fiqihu ma yake magana. Akasarinsa ko wannan maulidin ai ya zo wannan muka yi malami. Ya za magana da ayoyi kawo da hadisai. Bai ma yi magana hakika ba. Saboda haka alhamdulillah wannan ke. So sannan kuma kamar ita siyasa dama mu bata bata kanmu. Malam yayi mana bayani, ba wai siyasa ce ba a yi yan ɗariƙa ba sai a gida, amma kansa a haɗe yake. Kowanne ɗan siyasa da kowace kana jam'iyyar ka, wancan ina tasa, ni ina tawa, amma in an tayi za ka iya tafiya jam'iyyar ka, amma mun ɗariƙa muryar mu ɗaya, bakin mu ɗaya. Saboda haka abin da muke so mu abu ɗaya ne mana ba mu da shi, ba ma shiga takara. Ba wani ɗan ɗariƙa da yake shiga takara ko da ta shugabancin jam'iyya kuwa. Mu shi ne matsalar mu. Balle ka shiga takara kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa. To wannan shi muke ku zaburar da mu, ku nuna wa 'yan ɗariƙa mu na ƙauye shiga takarar ba laifi ba ce, ga dai kun ba. To saboda haka ba laifi ba ce. To tunda ma kana siyasa za ka dafa ka je a zaɓa, za ka je ka yi kamfen a zaɓa, me dalili kai ba ka fito a zaɓe ka? Mu matsalar mu kenan. Amma ba wai kuma kaman inda aka sani ko ina na san duk inda ake, mu ne masu yawan ƙuri'a, mu ne masu yawan ƙuri'a. Domin da za a tace ƙuri'a Kibiya gaba ɗaya local government, in an ƙirga in an samu 1000, to ka tabbata 700 ta wuce. Kuma 700 nan ta mu ce a ƙada. Yau ɗin nan wannan 700 da za mu haɗu mu ɗan ɗariƙa mu ce guri ɗaya za ku jefa, to bai da wuya ka samu 100 ta kauce. Bai kaga ku muna da dama, aiki ne ba ma yi da ita. To ni kawai abin da muke so ku zaburar da mu, ku dinga kira, ku dinga nuna mana takarar nan da shugabancin nan ba laifi ba ne. Kuma in mun kawo, in mun sawo mu wani abu in ya gagare mu, za mu taho ku zo ku samu mana hannu domin a ɗaga mu. Domin ku kuna sama can, da mun kawo kuka yanzu ƙarshen ta mun fito da ɗan takara mu, aka ce mu ne wanda suka fi mu baki da zaƙiya a sama, sai su je su sa a aikar da namu. Amma in muka yi a guje muka zo kun fito, ku kuma za ku yi can saman magana. Shi kenan. Mu kuma nan idan ba su damar mu, idan ba su bar mu ba, za mu iya juya mu ko mu kada su.
Mu wannan mai sauƙi ne a gunmu. Mu muka tsaye da ɗan takara, in kun sa baki aka ƙi sasanta, to za mu iya haɗuwa mu yi ɗumi da wannan ɗan ɗariƙa. Yanzu abin da muke kiran mutane, jam'iyya ta daina naɗe su. Jam'iyya ta daina naɗe su. Kar ka ce yi lalle ɗan jam'iyya. A'a, mai yiwuwa ɗan jam'iyyar taka ba na arziki ba ne. Mai yaƙan mu ne. Wanda zai yaƙi ɗariƙan mu, ya yaƙi aƙidan mu. To kuma nan ta tsaye da shi kuma jam'iyyar adawarka ta tsaye da wanda zai taimaka ma, in dai kai ɗan kishin ɗariƙan ne, ai ka bar wannan. Gaskiya. Zaɓi na wancan jam'iyyar. Mu abin da muke so mu koma kenan, ko yanzu kuma akan haka muke kiran jama'a. Wannan shine. Assalamu alaikum. Sunana Nafi Inuwa Kibiya.
اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب السحر ومن الغلب وسوء القدر والأهل والمال. اللهم يا رحيم الرحيم بحولك وقوتك رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
وتسلك الفاتحة.
آمين.
وسلام على المرسلين.
A zan ji.